Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali Muhammad wa salli ala rafi'u darajatul wadud kashiful ummati Muhammadu ibn Abdullahi sallallahu alaihi wasallam. Ina gaida masoyan Annabi na duniya gaba ɗaya. Ina gaishe da musulman duniya gaba ɗaya. Ina gaishe da mutanen duniya gaba ɗaya. Ya ƙare. Ni ba maƙiyin kowa bane, kuma kowa ba maƙiyina bane. Kowane ɗan adam, ɗan adam ne kai, ina son ka. Saboda bani da maƙiyi. Saboda bani da lokacin ƙiyayya ne. Aiki ne a gabana, dare da rana. Yau ya kamata in ana ba mutum na fatuhu da na su samu, ya kamata a bada na tsari. Zan fara bada na tsari, tukunan zo in bada wayansu kuma again. Sirrin da zan bayar yau fatuhu ne, iya fatuhu. Muntakim ne ma, in mutum bai fita a hanyar ka ba zai halaka ne kawai. In mutum bai fita a hanyar ka ba zai halaka ne kawai. Ko ranka ya ɓaci ne, wani bala'i zai samu wanda ya ɓata ma rai. Amma magidanci, zan zo in baka yanda za ka yi shi, saboda akwai wayansu yara ko mata ko wayansu za su iya ɓata ma rai. Shi ko ranka ya ɓaci fa wani abu zai samu shi. Dan ba da shi zan yi kashedi, duk wanda ya ɗauka ya yi mugunta ba zai yi ma aiki ba. Gaskiyar magana. Wallahu yasmuka minan nas. Manyan malamai sun san wannan ai, saboda wannan sirri daren da ya sauka, mutum tara su suke gadin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma daren da ayan nan ya sauka, a daren sun daina gadin su. Wallahu yasmuka minan nas. Sirrin nan zan bayar da shi ba da dogo mama. Dan ka ba da abu yayi yawa din zai ba mutane wahala. Yanda na karance shi, yanda nake yi wa kaina, nake yi wa mutane, nake yi wa abokan arziki, nake yi wa mutane, nake gyara musu, nake aika musu, hakan zan yi. Zan bayar da yanda za ka haɗa shi da zobe ka sa a hannunka. Zan bayar da shi yanda za ka yi wa kanka jikinka tsari. Duka biyu zan bayar. Shi ne bidiyon da nake so in bayar yau, insha Allah. Wallahu yasmuka minan nas. Za ka rubuta shi, idan kai baka sani ba ka tambayi malami. Duk wanda ya karatu ya san ayan nan. Ko ka karanta ka shafa fuskanka da safe, gari zai waye baraka. In ka rubuta shi kafa bakwai kawai, ka saka jikin motanka, motan zai yi tsufa, zai kata-kata, ko ƴan gwangwan ba za su iya faffasa motan, sai dai in ka cire laya. Ni na faɗa. Ka rubuta ka saka jikin kaza, ka nema ka kama shi ka yanka shi. Wannan kazan ba za ka iya kama shi ba sai an cire laya. Ko kana da niyyar yanka shi, wani sadadi zai zo, ba za a iya yanka shi. Ayan nan yana da ƙarfi. Za a rubuta shi adadin mujibu. Adadin mujibu. Ko kuma a bar adadin mujibu, a rubuta shi adadin hayyu ya qayyumu, ya hayyu ya qayyumu, adadin hayyu ya qayyumu, adadin hayyu qayyumu. A rubuta shi adadin hayyu qayyumu. 147. So 147 za a rubuta shi adadin hayyu qayyumu. Tsari kenan, ba adadin muntakim ba fa, adadin tsari. In adadin muntakim ne, adadin muzillu za a rubuta shi. Muzillu, malamai sun sani. Sirri nan da nan, ya muzillu, ka san shi, na san shi. Sai dai in kai baka yi karatu. Adadin hayyu qayyumu za a rubuta shi 147. In an rubuta rubutun, ka gama, za ka nema wake. In ka so fari, in ka so jan wake, wake dai na ci. Wake kilo 1, sai ka raba shi. Ka saurare ni sosai. Wake kilo 1 sai ka raba shi. Kashi ɗayan za ka wanke, za a dafa da rubutun ne. Rubutun ba za ka sa ruwa da yawa saboda ana so rubutun ya dafa waken kuma rubutun ya shanye. Rabin za ka karanta shi kuma a jiki, ka tofa a jiki za ka yi, za ka tofa a jiki. Sai ka sadakar da shi. Duk wanda ka ga dama za ka iya ba. Wanda ka ba wa ma yana so zai dafa ya ci. In ya so zai kyautar. Wanda ka dafa kai za ka ci. Da daddare ake cinsa. In ka ci waken nan da daddare, In ka ci waken nan da daddare, abin da za ka gani a mafarki, kai da kanka za ka san ka yi wa kanka dafa'in da duk abin da ya same ka sai dai ikon Allah. Wani makirci ko wani hasada ko wani munafurci, ba abin da zai iya da kai. Kar ka ji tsoron komai sai tsoron Allah. Wallahu yasmuka minan nas. Na ba da shi ko? Hallo kuma za ka rubuta shi 66, adadin Allahu kenan. In an rubuta shi adadin 66, za ka nema ƙaramin kwano, ka nema zobe, amma zobe ɗin akwai mis, ba zai sha rubutun. Sai ba mis. In babu mis, azurfa wanda babu mis, za ka saka a rubutun. Ka nema ƙaramin, amma ruwan rubutun kar ya wuce cokali 7, cikin cokali 7. Cikin cokali 7 ruwan rubutun kar ya wuce, saboda yanda za ka auna da ba za ka samu mistake ba. Sai ka nema auduga, ka saka zobe ɗin a cikin auduga. To auduga ɗin da zobe ɗin ne za ka saka a cikin wani ƙaramin gora ko ƙaramin kwalba da ruwan rubutun cokali 7 a ciki, sai ka rufe bakin, ka ajiye shi. Sati guda za ka zo ka cire. In ka cire, za ka ga zobe ɗin da audugan sun shanye rubutun, za ka ga audugan ma ya zama baƙi, sai ka cire zobe a ciki. To wannan zoben ba za ka sa a hannun hagu ba, a hannun dama ko da yaushe. Saboda hannun hagu yana shiga wayansu abubuwa. Sannan kuma suna ne mai tsarki, hannun dama ko da yaushe. Mai gida, wannan babban sirri ne. Idan kai ɗan kasuwa ne, in kuɗinka yana watsewa, ka sa zobe ɗin ka gani. Allah ne zai taimake ka da albarkan ayan. Wallahu yasmuka minan nas. Sirri nan mun take mu. Idan baka yarda ba, ka tofa jikin goruba, ka wurga kan kwalta ka gani. Kafin goruban ya bar kwaltan, sai an yi accident a gaban ka ya fi bakwai. Shi da goruba ba sa shiri. Da shi goruba ake yin jifa, manyan malaman sun sani, wanda suke ji yanzu sun sani. Da ƙwallon goruba ake yi, amma ba ƙwallon goruba in an fasa shi, ko wani mulmulin ƙwallo a ciki, yana da ɓuli kuma yana da ruwa. Dangerous ne, baya da kyau, baya da kyau, baya da kyau. Kawai bari mu wuce nan, saboda akwai masu yin mugunta. In ba haka ba zan bayar dan kariya in wani ya raina ma wani. Kana fasawa kwakwalwar mai shi zai fashe. In kana musu, ka zo ka kalle ni ido da ido in maka a gabanka ka gani. Ba na faɗin abun da ba haka ba, halina ba ne ba, saboda abu uku ne ke jawo ƙarya. Wannan abu ukun ba na tare da su. Abu na farko, kwaɗayi yana sa mutum ka yi ƙarya. In ka rena kanka, yana sa mutum ya yi ƙarya. In kai matsoraci ne, yana jawo mutum ya yi ƙarya. Duka waɗannan babu. Saboda soyayyen al'umman Muhammadu sallallahu alaihi wasallam nake bayarwa. Ba na tsoron mutum, ba kuɗinka ka bani ba, ba na so naka. Ko ka bani, baran ce maka na gode ba, saboda na ce kar ka bani. To me yasa za ka bani? Ka bani ma baran ma godiya ba wallahi, saboda na ce kar ka bani. Abinda Allah yake bani ya ishe ni. Ina bayarwa ne saboda soyayyen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Don haka nake bayarwa. Kar ka zata dan kan kai ne nake bayarwa. Kuma kar ka zata wani abu ne, komai da lokacinsa. Allah ya sa mu gane gaskiya, Allah ya sa mu ɗauka mu yi wa kanmu. Amma wanda bai ɗauka ba yanzu daga baya za ka yi da na sani. Ba ma buƙatar bidiyoyin su yi tsayi. Wayansu suna kiran mu don Allah don Annabi a bayar da lamba. In ka ce mun don Allah don Annabi, in ban baka ba, kamar abin da nake yi kenan ba dan su nake yi ba kenan. 080 66 91 67 91.